Giran Kadi murabus, malaminmu Sheikh Isa Taliyawa, malaminmu Sheikh Adamu Girbo Muhammad, Farfeso Aliyu Yannafati, sauran malamai, manyan 'yan uwanmu almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bayan wannan jawabai sun riga sun gabata, abinda za mu ɗora kawai sanarwa ce ta maudu'in da aka bamu, shine tafsirin Alƙur'ani. Kuma alhamdulillahi, yadda aka tsara abin, ya fara da tauhidi, ya biyo ta fiƙihu da usulinsa, sannan kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma aka ce Alƙur'ani da tafsirinsa da kuma abin da yake tare da shi. To, wayannan abubuwa ba daban suke ba, duk suna tare. Fiƙihu yana ƙarƙashin Alƙur'ani, domin kowane littafi mai littafin zai nuna maka a ƙarƙashin ayar da littafin sa yake. Kamar mai Muktasar, littafin sa yana ƙarƙashin fala wa rabbika hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wasu littattafai za ka samu a ƙarƙashin wa anihkum bima anzalallahu ilayka. Wasu littattafai sukan zamo ƙarƙashin man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid dini. Wayannan littattafai dukkansu suna ƙarƙashin Alƙur'ani ne da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wajibi ne akan musulmi, ko bai san duka ba, ya san wani abu daga ciki don gyara lahirarsa. Ba dama mutum ya duba kyan halittarsa, ya ga yadda Allah ya yi shi. Allah sai da ya rantse, laƙad khalaqnal insana fi ahsani taqwimin, kuma ya zamo a banza aka yi shi. A yahsabul insanu an yutraka sudan. To, tunda akwai ibada kuma wajibi ne a san yaya za a yi a bauta wa Allah don a samu tsira daga azabarsa a kuma shiga rahamarsa. Allah ka shigar da mu rahamarka. To, wannan maudu'i na tafsiri za mu zo da littafi ma'arufi wanda kowa ya san da shi, Tafsirul Jalalain, kamar yadda aka faɗa. Kuma wanda zai zo ranar da za a yi zai iya zuwa da tafsirin, yana ji kuma yana ganin abin da ake faɗa. Kamar yadda malam ya faɗa, idan akwai bukatan tambaya, to za a iya yin tambaya, za kuma a samu amsa gwargwadon abin da Allah ya sanar, insha Allahu ta'ala. Muna fata Allah ya ba mu iko. Shi kuma wannan bawan Allah da Allah ya sa masa tunani, ya tuno ya yi haka ɗin don neman lahirarsa da yi wa kansa sadaka jariya, to Allah ya saka masa da alheri. Allah kuma ya ƙarfafe shi, Allah ya sa abun ya ɗore, Allah ya sa abun ya ɗore. Mu kuma Allah ya ba mu iko gwargwado mu zo mu yi abun da ake nema. Allah kuma ya saddadar da mu, Allah ya katartar da mu, Allah kuma ya karɓa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.